Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته يا إخوان الإسلام. Barkanmu da arzikin sake saduwa a daidai wannan lokaci mai tarin albarka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafarra'a minhu jami'i wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdarihi al-azim. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Muna gaisuwa zuwa ga malamanmu da shehanai da kuma sharifai baki ɗaya. Muna gaida yan uwa almajirai da masu bibiyan channel namu. Insha Allahu ga nan yau ma mun zo da wani sirri mai ƙarfin gaske wanda ake cewa sirrin Salatul Fati mai ya laɗifu, Salatul Fati lima ugulika mai tafiya da ya laɗifu. Lalle sirri ne wanda za a ga aka ce haza sirrin, wato wannan sirri hanya ne mai ƙarfin gaske musamman na 'yan ɗarikan Tijjaniya. Ana yin aikin zuwa kwana 11. Lalle kuwa ranar farko kuma ana aikin ne safe da yamma, safe da yamma a kullum har tsawon kwana 11. Ranar farko bayan an gabatar da miftahul amali za a karanta Salatul Fati zuwa ƙarshe ƙafa 500, sai kuma a karanta ya laɗifu ƙafa 1000 da yamma ma haka. Sannan rana na biyu a karanta Salatul Fati lima ugulika ƙafa 550, sannan a karanta ya laɗifu ƙafa 1000 da safe haka da yamma haka. Sai rana na uku za a karanta Salatul Fati lima ugulika ƙafa 600, sannan sai a karanta ya laɗifu ƙafa 1000 da safe haka da yamma haka. Sai rana na huɗu za a karanta Salatul Fati lima ugulika ƙafa 650, sai kuma karanta ya laɗifu ƙafa 1000 da safe haka da yamma haka. Sai rana na biyar za a karanta Salatul Fati lima ugulika ƙafa 700, sannan karanta ya laɗifu ƙafa 1000 da safe haka da yamma haka. Sai rana na shida za a rana na shida za a karanta Salatul Fati 650, sannan ya laɗifu 1000 da safe haka da yamma haka. Sai rana na bakwai za a karanta Salatul Fati lima ugulika ƙafa 800. Za a karanta ɗari. Rana na bakwai za a karanta 700 daidai, a 800 dai, sannan sai a karanta ya laɗifu ƙafa 1000 daidai, sannan da safe haka da yamma haka. Sai rana na takwas za a karanta Salatul Fati 850, sannan ya laɗifu ƙafa 1000 daidai da safe haka da yamma haka. Sai rana na 10 Rana na tara dai za a karanta Salatul Fati ƙafa 900, sannan ya Latifu ƙafa 1000 da safe haka da yamma haka. Sai rana na 10 za a karanta Salatul Fati ƙafa 950, sannan ya Latifu ƙafa 1000 daidai da safe haka da yamma haka. Sai rana na 11 za a karanta Salatul Fati ƙafa 1000, sannan ya Latifu ma ƙafa 1000 daidai da safe haka da yamma haka. Kun ga zai kama kwana 11 kenan. To lallai idan ka kammala aikin nan za ka yi mamaki sosai wajen samun fatahi mai ƙarfin gaske da kuma biyan duk wani buƙatunka gaba ɗaya na duniya zuwa har lahira. Wannan sirrin mujarrabi ne. To in ka haɗa adadin da ka ja Salatul Fati kwana 11 zai baka ɗaya 16,500. To kaga babban adadin la ilaha illallah ne kenan. Kaga babban adadin la ilaha illallah. Don kaga 16,500, idan ka cire zero zero nan ya zama 165. Kaga adadin la ilaha illallah ne 165. To kaga ka ja Salatul Fati na kwana 11 nan 16,500. To kaga ka ja adadin la ilaha illallah ne mai girma. To wanda ya wannan sirrin lalle zai yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala. Allah ya ba da nasara da biyan buƙatu kowane iri. Kuma kana da wani buƙata muhimmi za ka iya yi a kai insha Allahu ta'ala. To a nan za mu dakata. Allah ya ba da iko da nasara. Masha Allah.